ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Addu'a in za a shiga wata Ramadan, ai addu'a ganin wata ne. Yace an ga wata, ya shari'a ta shimfiɗa addu'a da ake ta ganin ubanta ko ƙanin ubanta ko wan ubanta ko ƙanin uwarta ko wan uwarta ko wani wanta ko ƙaninta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. Amma in dai ta tafi ta wuce kwana ɗaya da wuni, to tana cikin laifi. Sai dai in aikin hajji za ta ko umara za ta, ta shiga cikin rifqa ma'amuna wadda shari'a ta yadda, amma ta bar ƙasarta, ta bar kowa, ta tafi Madina ta ce za ta yi aiki, ai ta raina abu. A nan gurin matsala za ta samu, domin ta yi wa Annabi alaihi fito na fito ga baki ɗaya. Ba a son irin waɗannan abubuwan da ake yi. Bari in ba ku labari. Akwai wata shekara da muka je aikin haji. Da muka je aikin haji, a jirgin yawo muka je, international passport ne da mu, lokacin alhazai nasu passport ɗin da mu. Da muka je sai aka ce ai sai dai mu ba da fasfunan mu ga muɗawwafi. Ni ko nace ba za mu bayar ba. Sai saboda me ba za ka bayar ba? Nace in na ba muɗawwafi, ni ba zuwa ne na zauna ba, ina da ranar da zan koma gida, ga booking ɗina da ina da aikin yi. Idan na ba muɗawwafi fasfot ɗina, zai je cusa cikin fasfuna ne gaba ɗaya. Ran da nake so zan tafi in je confirming ɗin booking, za a rasa inda fasfona yake. Na ɗaya kenan. Na biyu, inda fasfona yake ba za a banni na shiga ba, amma wanda zai iya ɗaukan fasfo na ya sata, za a iya barin sai shiga wurin. In ya ɗauke fasfon ya ɓata, ni nawa ne ya ɓata, amma ba ruwan kowa da shi. Da haka ba zan ba da fasfo na ga inda haka za ta shiga ba. Saboda haka sai wani babban ma'aikaci sai shikenan zan fidda ku daga airport ɗin. Sai samo mota, ya ce ga ta na ta ɗauke ku sai ta kai ku Madina. Ta ɗauke mu muna tafiya, sai shi direban sai ce an rufe hanyar Madina sai bayan aikin haji, amma wannan motar da ya sa ku a cikinta ba mai tuhumarta. Yawan takarda ne rubutu, sai mamakin rubutun na, sai kuma shaidan iso i shiga. Mun kusa da Madina sai ce min in aka je checkpoint na shiga garin Madina, wataƙila ko za su iya cewa a fasa sai an gama aikin haji. Ya ce ga wata hikima da zan gaya maka, in ka faɗa za a bar mu. Na ce ba na buƙatar hikimarka. Idan muka tafi, abin da muke kai na gaskiya kawai shi zan faɗa. In suka ce mu koma Maka sai bayan aikin haji mu zo Madina, na yadda. Amma na faɗi kalma ba daidai ba, su mu shiga Madina in je gaban ma'aiki in tsaya, na faɗi kalma ba daidai ba, har abada ba zan wannan abin kunyar ba. Mutane sun ɗau Annabi kamar wasa. Ba a yi masa wannan abin alaihi salamu, ka tafi garinsa ka yi masa izgili. Mata, ku yi hankali da kanku. Wannan annabin wala ko mala'ika Jibrilu kaffa kaffa yake da shi, ba wani ba. In dai Allah ne shi kaɗai ya sani kawai. Shikenan muna zuwa ko ba wanda ya ce ƙala, muka wucewar mu. Nace to ka so ka cuce mu. Ni iri na in je gaban ma'aiki sama na yi ƙarya, har abada ba zan wannan ba. Balle ce kar ka yi kaki, kar ki tafiya ba haramin ki, ki tafi ki ce zaki me zaki samu? Abin ne zaki ciki shiga wanda ake ki kasayar, ko ki ɗaura an jima ya mutu a tsefa a shara. In ko ba haka ba, sai ba an mutum ya mutu a dinga ɗaga wannan zai yi nawa. Akan wannan zaki ki Allah? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam, wannan tana tambaya. Ta ce, don Allah malam, wace addu'a ake yi idan mutum ya shiga Madina ko kuma zai shiga, kuma wace addu'a ya kamata mu yi a daren da ake sa ran za a fara azumin watan Ramadan? Akwai wata addu'a da wasu Allah ya saka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin, alaikum assalam.
Addu'a in za a shiga wata Ramadan, ai addu'a ganin wata ne. Yace an ga wata, Ya shari'a ta shimfiɗa addu'a da ake ta ganin wata, jinjirin wata. Madina kuma in za a shiga, ai ana so in an je harami. Madina tana da harami. Yanda Annabi Ibrahim alayhi salam yake da harami ita ce Maka, to Annabi alayhi salam ya ce haramtul madinata baina labataiha ko labataiha. Shi ma ya haramta Madina ta zama harami, ba a farauta, ba a sare itace ko ganye wanda ya fito da kansa. To wannan gurin in an zo mutum zai shiga Madina ya zo gurin zai ce Allahumma inna haza haramu nabiyyika sallallahu alaihi wasallam. Allah wannan shine haramin manzanka sallallahu alaihi wasallama, fa harrim lahami wa irdi minan nari. Ka haramta mutunci na, ka haramta nama na ga wurin wutar lahira, ka sa ba za ta kona ni ba. Abinda mutum zai shiga garin Madina yake faɗa kenan. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana arzikin shiga. Muna da kabuli a gurin Allah subhanahu wataala, muna da fada gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba mu shiga muna kangararru ba. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Allah saka mana da alheri. Wannan suna tambaya suna cewa malam da Allah na a aikin haji na ji ka ce ana haɗa sallah guda biyu. To da Allah malam wacce da wacce ake haɗa don muna so mu fahimta. Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A ranar Arfa ai daidai kamar 12:30 ake yin huɗuba ta Arfa a wannan masallacin na Arfa da yake Baɗanu Ƙwarana. Limamin Arfa shi zai yi wannan huɗubar, in ya gama sai a yi kiran sallah. To na aka yi kiran sallah za a tashi a yi sallar azahar raka'a biyu, ana yin sallama sai kuma a tashi a yi iƙama, sai kuma a yi la'asar raka'a biyu. To sannan kuma kowa ya tafi ya zauna yi ta addu'o'i har rana ta faɗi. Saboda haka ranar Arfa ana haɗa azahar da la'asar jama'an wa ƙasaran. Za a haɗa su a lokaci ɗaya, a jawo lokacin azahar ai la'asar a haɗa shi da na azahar, kuma kowace ta ai raka'a biyu. To hannan haka ake. In kuma an sauka daga Arfa, to nan kuma ba a yin magariba a lokacin, sai an je Muzdalifa. A Muzdalifa kuma daidai ƙarfe 9 na dare sannan ake kiran sallar magariba. To an gama a lokacin za a yi sallar magariba raka'a uku, ana yin sallama za a yi isha raka'a biyu. To su ne wanda ake aikin hajji a haɗa su guri ɗaya. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. A malam wannan tana tambaya ce malam da Allah ni na je garin Madina amma sanda ne ban san abin da zan ce ba. Sai na dinga cewa Allah ka bani manzon Allah, Allah ka bani imani.